A ni dai a matsayin sarari, maganar gaskiya, muna shan wahala fa. Ya kamata mai girma tsohon gwamnan jihar Gombe Ibrahim Hassan Dankwambo, don Allah da wannan ka zo ka taimake mu. Wallahi tallahi wannan mutumin ka halaka mu zai. Ana ta gwamnati kawai, mu ba abin da muke ganewa sai rushe abubuwan da ake yi. Ka daura gwamnatin Gombe nan a yanda ya kamata, amma an zo ana ta barna kawai. To don Allah da annabi, abin da nake buƙata shine mai girma Ibrahim Hassan Dankwambo, ka kawo a zo ko da ziyara ne, mu dai ka zo mana ko da sau ɗaya, ko da sau guda ne, mu ganka ko zuciyar mu ta yi sanyi. Yan PDP jihar Gombe neman ka suke fa, ido a rufe fa. Wallahi tallahi neman ka ake yi. Dan Allah ka taimake mu, ka zo jihar Gombe, ka zo mu ganka, ka gan mu, mu ga juna. Ba gaskiya ba? Yawa, wannan shine shawara ɗaya ke da ai ni dai sarari a irin dai shawarar da nake bayarwa kenan. Kuma kullum ina ma roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa ka zamo shugaban ƙasar Najeriya, kai ka zamo shugaban ƙasar duniya ma, Allah shi baka. Mu dai muna goyon bayan ka, kuma mutane da yawa suna goyon bayan ka. Yawa, Allah ka mu je mu ma tariya na tattaki, mu tafi da kafafun mu, mu je mu gayyato ka a matsayin ka na wali a siyasa kuma shehi a siyasar jihar Gombe. Don wallahi tallahi ba wani a jihar Gombe nan da ya fi ka. Yawa, Allah ta taimaki ka mai girma Ibrahim Hassan Dankwambo. Ni jarumi sarari nake miƙa gaisuwa ta a gare ka. Na gode, madalla.